Wato jama'a, zan ɗan yi jan hankali da kuma fashin baƙi akan ziyarar da na ga ƙasar Qatar ta kawo Nijar. Ban so na yi magana ba, amma na ga ya dace in ɗan yi nuni, duk da na san manyan Nijar sun hango abubuwan da zan faɗa a yanzu kuma sun tabbatar da shi. Abu na farko ne zan faɗi, wai me yasa suke son a saki Bazoum ne? Me yasa suka matsu har suke so a saki Bazoum? Me yasa har suke yunƙurin a sace Bazoum lokacin da? Me yasa kowace ƙasa a Faransa ta damu sai an sace Bazoum? To yau zan fito in gaya muku kaɗan dalilin da yasa suka damu sai an saki Bazoum. Abu na farko, yanzu ga baki ɗaya duk wasu aminantaka, duk wasu hanyoyin da za su bi su ga sun ƙulla faɗa ko kuma sun tayar da wata tarzoma ko kuma an saki Bazoum, abin bai yiwu ba. Abu na farko kuma, wannan abin da suka ɗauko shine marhala na ƙarshe. Daga shi wallahi sai abin da ya ci gaba. Daga shi za su fito da ƙarfinsu ne, sai dai idan abin ya fi ƙarfinsu, ko su fito da ƙarfinsu ko su haƙura. Wannan kuma abin da zan gaya muku akai shine wannan bin ƙasashen Larabawan da suke yi, suke turowa Nijar domin a zazzauna a tattauna a saki Bazoum. Wai me yasa suke son a saki Bazoum ne? Me ma dalilin su? Me dalilin ce me yasa tun da suke so su kira wannan ƙasar? Me yasa suka bi ta kan Najeriya abin bai yi ba, suka koma Benin abin bai yi ba, suka je ita kanta Faransan da sauran ƙasashe duka abin bai yi ba? Me yasa ma suka so su sace Bazoum tun da farko? To yau za mu gaya muku, wallahi akwai ajanda. Wallahi akwai ajanda. Ajanda ta farko ita ce, yau aka saki Bazoum, wallahi ba a ko ina zai je yi landing ba. Na farko, Bazoum ba Turai zai je ba. Ko ya je Turai sai ya dawo. Ko ya je Turai din, ya je Faransa sai ya dawo. Kuma Bazoum ba Najeriya zai je ba. Bazoum ba Chad zai je ba. Bazoum zai tafi, zai koma Libya ne. Wallahi zai koma Libya ne. Kuma idan ba ku sani ba, Bazoum yana da ɗaurin gindi, yana ɗaurin gindi da 'yan tawayen da Amasiri waɗanda suke cikin Khartoum kenan, wanda yanzu ake fafatawa da su, inda gwamnatin Sudan take fafatawa da su a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka rantsar da Bazoum karo na farko, a cikin waɗanda suka zo suka ziyarci Bazoum a lokacin da za a rantsar da shi akan mulki, akwai Hemedti. Hemedti kuma shine wanda babban ɗan tawaye Balarabe ne, kuma Balaraban na kusan kusa suke da shi da Bazoum ɗin. Shi ne mutumin na farko wanda ya zo da shi ne ya zo ya ziyarci Bazoum lokacin da za a rantsar da shi. Abu na farko, a yanzu Sudan ta carke. Daman ƙasa biyun nan suke so su ga sun sa su bala'i, kuma ba don komai suke so sa su bala'i ba, ba dan fetur ba, kuma ba dan fetur ba, kuma ba dan uranium ake cewa komai ba dan su ba ne. Ita ƙasar Larabawa ba ta da buri a duniyan nan in ba dai daham ba. Duk ƙasar da aka ce akwai daham a cikinta, to sai inda ƙarfin su ya ƙare. Abu na farko, sun samu sun kawo shugaban ƙasar su Balarabe. Abu na biyu, sun samu sun haɗa kai da 'yan tawayen Sudan. Abu na uku, sun riga sun ɗauki wani mugun shiri akan Nijar, Allah ya riga ya wargajar da su. To yanzu ga baki ɗaya hankalinsu ya dawo ne kan wa? Ya dawo ne kan Nijar, ko kuma in ce kan Bazoum. Abu na farko, yanzu idan aka saki Bazoum, wa'annan 'yan tawayen da kuka ga an yaƙa a Libya, wallahi nan zai koma. Kuma sannan wa'ancan 'yan tawayen da ake yaƙa a Sudan, wallahi nan za su dawo. Kuma idan suka dawo ne, Sudan da an fi ƙarfin su. Sudan an fi ƙarfin su, nan za su dawo inda a yanzu Allah ya riga tona asiri aka kama shugaban ƙasar su, wanda har aka kama babban 'yan tawayen su, wanda har shugaban ƙasar Faransa ya fito yake cewa a sake sa. Wallahi ba ƙaramin target ne a wannan gurin ba. Ba a ƙaramin target ne a wannan gurin ba akan Faransa, don wannan target ɗin na Libya ɗin nan shine target na farko, kuma shine target ɗin da suke tunanin cewa za su samu nasara. Shine target ɗin da suke so suke ganin za su samu nasara, ba wai target a Najeriya ba. Target ɗin Najeriya ya riga ya rushe. Target ɗin Benin, a Benin ne ko ina ne, ya riga ya bushe, ya riga ya rushe. Target ɗin da suke tunanin cewa target ne zai kai za su yi nasara a kai, ko da da sa hannun da sa da munafurcin 'yan Nijar da samarin Nijar wanda za a je a cikin ƙungiyar, ko babu su, sai sun yi nasara. Ba don komai ba saboda wa'ancan 'yan tawayen. Kuma wa'ancan 'yan tawayen na Sudan da ake korowa fa nan za su dawo. Idan suka zo suka haɗu da wannan ɗan tawayen da aka kama, wallahi azin ƙarfi za su yaƙi, za su sa domin su ga sun yaƙi Nijar. Duk da dai muna tunanin abin ba zai faru ba. Na farko Libya tana da sansani, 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 sansani. Duk wani state da kake, duk wata ƙasa da kake ganin ta Afirka, in dai ta danganci Afirka, to akwai sansanin 'yan tawayen ta a Libya. Libya depot ce, kowa ya sani.
Libya depot ce. Akwai sansanin 'yan tawayen Sudan a Libya, akwai sansanin 'yan tawayen Chad a Libya, akwai sansanin 'yan tawayen Niger a Libya, akwai sansanin 'yan tawayen Mali, Burkina Faso, duka akwai su a Libya. Kuma duka za su yi amfani da shi ne domin mi? Domin Niger. Domin Niger. Wallahi Allah ne riga tona asirinsu. Allah ne riga tona asirinsu. Shi yasa nake so yanzu in ja hankali ga shugabannin Nijar, kar su sake su yi sake da wa'annan Larabawan masu sa farin hirami, su zo su dame su da ƙara Allah ƙara Rasulullahi, suna musu kallon wasu kawai su musulmai ne, ko kuma ce suna musu kallon wasu kaman yanda zuciyar Annabi take, haka za su musu kallo. Wallahi tamkar kun ɗauki wuƙa kun taɓa kanku ne. Na farko, wa'annan Larabawan su suka yaudari Umar Bashir, suka rinjaye shi. Yana da ƙarfin da zai daƙile 'yan zanga-zanga, yana da ƙarfin da zai kare ƙasarsa. Duk wanda ya zauna a Sudan ya san da cewa wannan kifar da Umar Bashir ɗin, wallahi akwai munafurcin su da kuma ɗaukan shawarar shi. Bayan ya ɗauki shawarar su, suka gaya mai ƙarya da gaskiya, aka zo aka kifar da Umar Bashir, aka raba shi da ikonsa. Yanzu ga inda ƙasar ta riga ta shiga. A yanzu haka Sudan babu zaman lafiya. Irin wannan munafurcin shine yasa suka tankwafar da ala shugaban ƙasar Syria. Lokacin da aka taso, babu irin shawara da ba a bashi ba akan ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Suka je suka haɗu, suka je gindinsa, suka tsara masa ƙarya da gaskiya, suka yaudare sa, ya bar mulkin. Yanzu ga inda ƙasar ta riga ta koma. To su haka suke, su haka suke ta ko ta ina Yahudawan nan, ta ko ta ina Nasarawan nan. Duk yanda kake tunanin ka kai da ƙarfin tunani, wallahi sun fi ka tunani. Duk yanda kake tunanin cewa ka kai da ƙarfi, sun fi ka ƙarfi. Duk yanda kake tunanin cewa ka tara nan, ka tara nan, to sai ka fito da nan. Dole abin sai an tashi da addu'a, kuma an kula, kuma an san da wa za a yi mu'amala, an san da suwa za a yi mu'amala. Yau idan aka zo aka ce wannan sansanin na 'yan Libyan nan an tayar da shi, wallahi a cikin Libyan za a iya sansanin da za su dinga sauke jiragen saman su da kayan faɗan su da komai, kuma su yi amfani da wannan 'yan tawayen na Nijar. Shi yasa a yanzu a Nijar, da ka nuna fasfot ɗin Nijar na a Sudan, a yanzu a Sudan da ka nuna fasfot ɗin Nijar, wallahi gwara ka nuna Najeriya. Saboda yanzu duk ƙasashen da Sudanai suka tsaya kai tsaye, idan aka ce kan ɗin Nijar ne ma, harbe ka suke yi. Sai dai idan ka ce kai ɗan wata ƙasa ne haka ko wata ƙasa, in ka yi sa'a su rabu da kai. Abu na farko, abu da suke cewa, yawanci 'yan tawayen su akwai munafurci, akwai 'yan Nijar a ciki. Kuma wannan confirm ne, duk wanda suke Sudan sun sani. Suna ganin cewa yawanci da 'yan Chadi da 'yan Nijar da sauran 'yan makota-makotan nan duk akwai su a ciki, kuma akwai su ɗin, sai dai ba Hausawa ba ne. Sai dai ba Hausawa ba ne. To yanzu an riga an karkaro na Nijar, su kansu an riga an karkaro na Sudan, saboda sa hannun Rasha da kuma sa hannun ƙasashe makota. Ana nan ana turo su nan inda aka zai aka tayar da wannan dan Boko Haram ko kuma ce dan ta'adda na Nijar nan gabaki ɗaya za su yi. Idan suka yo nan, daidai lokacin da suka ruɗu kuka saki Bazin, daidai lokacin shi kuma Bazin zai koma nan. Idan kuma ya koma nan, to daman nan a Libya depot ce dan a yi jirgin sama, a kawo makamai, a kawo waye, a kawo waye, duk zai yi. Duk da dai mun riga mun san Nijar ba ta kaɗai take tsaye ba, akwai Rasha, akwai sauran ƙasashe, amma dai abin zai yawa kuma za su ɗan taɓa sai sun ga babu. To idan suka tabbatar da cewa babu nan, babu can, kuma babu Bazin ɗin fa, to sai dai kuma inda ƙarfi ya ƙare. Lagonsu ya riga ya ƙare, lagonsu ya riga ya ƙare. Amma yanzu duk wata hanya da kuka tabbatar da cewa za su zo muku da yaudara, wallahi za su zo muku. Kuma duk da wa'annan munafukan Larabawan za su haɗa. Duka da munafukan Larabawan za su haɗa. Dan a yanzu haka su wa'annan 'yan tawaye ɗin, kar ku manta, duk duniya ta san cewa Dubai da sauran ƙasashen su suke taimakawa 'yan tawayen nan na Sudan. Duk duniya ta sani. Kuma a ce yau su ne wai suke zuwa suke roƙon ku wai ku saki Bazin, kuma bayan an san da cewa da shi ɗin shugaban 'yan tawayen da Bazin ɗin uwa ɗaya uba ɗaya suke, ɗan Juma da ɗan Jumai ne. A ce kuma a je a haɗu, kuma a zo a haɗu a Libya, a rabu da Sudan, kuma a koma Nijar. Haka za su mayar da abin, sai dai idan addu'a. Dan yanzu wannan abin da ya faru a Libya ma, wallahi addu'a ce. Sai dai yan uwanmu da suke can, za mu taya su da addu'a. Wani tonan asiri ne ya fito a Libya, kuma na tabbatar da gwamnatin Libya ba za ta bari ba. Kuma duk abin zai kare a kanmu baƙaƙe ne za su tunanin cewa an haɗa sansani, an haɗa komai, barantana irin kayan faɗan da suka samu da sauran abubuwan da suka samu, dole abin zai shafa. Amma ina gargaɗi da gwamnatin Nijar, kar ta sake ta yadda da wani Balarabe, wani mai gemu ko kuma wani abu ya zo ya musu daɗin baki, su musu ƙarya da dukiya, su musu ƙarya da za mu zo mu saka dukiyoyinmu, za mu yi mu ya ku saki wani, ku saki Bazin. Wallahi ku tsaya ku yi dogon tunani. Ni ban ce kar a saki Bazin ba, amma dai a tsaya a hangi gabar, a hangi yamma, a hangi kudu. Akwai hatsari sosai.